Ce kashi 5 na rayuwar mace, to kashi 1 daga ciki ne take gudanar da sauran harkoki, kashi 4 na rayuwarta a gaban madubi take yi. Ado ne, goga kaza ne, shafa kaza ne, gyara kaza ne. Har ya kai mata yanzu saboda ci gaba yawo ake da 'yar ƙaramar jaka. A cikin jakan nan akwai hoda, akwai fankeke, akwai soso, akwai madubi, akwai kaza. In ta ga ta kurantu, ta kurantu, kura ta buga ta, ta shiga tasi, ta hau a caɓa, sai ta je ta samu wani wuri, sai ta ɗan gyaggyara jikinta, ta goggoge, ta shashare, sai kaga kamar yanzu ta wanka ta fito. To sai ya zama kai ka baro taka a gida, ga ta nan kamar an yi haɗari da tsohuwar mota. Ka zo ka ga wannan tana sheƙi a rana tsaka a kasuwa, don Allah ba za ta janye hankalinka ba? Dole za ta janye hankalinka. Shi yasa mata ku kuke taimakawa mazajenku da suke tafiya suna ainihin gantali a waje. Babu wata mace mai muni, ka dubi wannan magana tawa na sha faɗinta. Duk wata mace da ake ganin mai muni ce, ba ta makale makale ba ne, ba ta rataya ba ne. Don su dama Allah ya yabe su mata, ya ce awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Mata tasowa suke cikin ado makale makale, sannan in an zo husuma ba su da ƙarfi. Mace nawa ce za ga ana faɗa tana dankara namiji da ƙasa? Sai nadiran wadda ba a rasa. Ma'ana saboda kasancewa su abin ado ne, don haka sai ma ba a yi su da siffar ƙarfi ba, saboda su kansu ado ne. Don haka aka ce mata a rufe su gaba ɗaya. Me yasa? Duk abin da ya kai matuƙa wajen daraja ba adana shi ake ba. Yanzu ana ganin fuskarka, ana ganin hancinka, ana ganin azzakarinka, saboda azzakarinka ya fi hancinka daraja. Haka ne ko ba haka ba? Ana ganin zoben hannunka ko kuɗinka fa, waye san da suke? Ka kai su can kana jin ƙanshinsu. Ba haka ba ne? To duk abu in ya kai matuƙa wajen daraja, ƙara tsare shi ake, ƙara tare shi ake, ƙara rufe shi ake. Saboda haka daraja ku je ta kai ake cewa ku yi haka. In ba haka ba kuna tozartar da kanku. Domin yanzu 'yan mata akwai gangariyan karuwan duniya, su ne 'yan matan nan na ƙasashen Amerika da sauransu. Waɗannan su ne karuwai grade 1. To duk wata 'yar iska yanzu a ƙasarsu, Balarabiya ce, Bahaushiya ce, Bafulatana ce, Babarbara ce, Banufa, kowace iri tana nan ƙoƙari take ta kwaikwayi irin waɗannan 'yan matan. Sai ka ga in ka ga waɗannan 'yan mata na Amerika, ka ga irin waɗannan 'yan matan ƙasarku da ke iskanci, sai ka ga duk irinsu ɗaya. Don dama su ma waɗancan galibi baƙaƙen fata ne. Su suka fara fito da wannan bararojin gashi da za a zo a zuba, a shafa kaza, a shafa kaza. Sai ya zama in ka yi sha'awar wata ba Amerikiya, sai ka ga ga irin ta nan a anguwarku. To ke kuma da kike matar sunna, ba za ki tsaya ki yi abin da sunna ta ce ba. Shikenan sai ka ga a anguwar yake, ga kike matar shi ya ƙetare ki yana neman wata 'yar iska daban. Waccan 'yar iska da yake nema ba ta da bambanci da ita da kwato-kwato, domin kwata ce za a yi amai ya gangaro ta cikinta, a yi zawo, gudawa, a zubar da fate, a zubar da gurgubin abinci. Duk wata dauɗa in aka tunkuɗo ta, ba ita ce take haɗuwa take kwata ba? To in ta je ta samu wuri hankalinta ya kwanta, sai ta kota kwanye ƙasa, sai ka ga kyakkyawan ruwa ya taso sama gare gare haka. Kwatankwacin waɗannan 'yan iskan 'yan matan kenan. Kwato-kwato ne, dauɗa ce, amma da yake sun yi shafe-shafe daga sama sai a rinka ganin su a beban sha'awa. Sai ya zama duk cutar da ke jikin waccan in ya je ya kwaso sai ya zo sai ya maka miki. Shikenan ya je ya kwato cuta ce ya kwaso, kanjamau ne ya kwaso, gonorrhea ne, ciwon sanyi, syphilis ne ya kwaso, menene ya je, duk abin da ya je ya kwaso sai ya zo ya zuba miki. In ya mutu ko ya sake ki, sai ki je ki auri wani, sai ke kuma ki ci gaba da yaɗawa. Ya zo ya auro ki, shi wannan yana da matan shi biyu ko yana da matan shi uku, duk sai ya zuba wa matan nan. Shikenan sai ya zama cuta tana ta yaɗuwa, cuta tana ta yaɗuwa. Duk asalin sababin haka shine ke ɗin nan da baki tsaya kin yi wa mijinki ado ba har ya tafi ya je ya fada cikin wancan kwatamin. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Shi yasa mata sai ku yi wa kanku faɗa wallahi. Kuma ado karki ce ai saboda kin ga madan wance ko wance shugaba matar wane, matar wane ta yi ado iri kaza da leshin dubu kaza, ke ma sai kin sa irin shi. A'a wallahi abin da ke tare da ke ɗin nan, a tamfan nan taki ta naira 600 ko 800 ta ishe ki ki caɓa ado da ita, kuma adon yadda ya kamata. Saboda shi ado iyawa ne. Namiji yanzu in ka je ka samu babarbare ko ba Kano wanda ya iya aje hula a kan shi, in ya karya hula babarbare ya saka ta a kan shi ta naira 150 ce, kai da ka sa ta 5,000 bata iya zama a kanka ba, saboda baka iya sa ta ba.
Ashe iyawa ne ado. In ka je ka samu Bazazzagi ko Bazamfare ko Basakwace ya yi naɗi, naɗin nan yadi bai wuce ₦60 ba ko ₦70, sai ka ga ya tsaya ka ce shine sarkin musulmi. Haka ne ko ba haka ba? Kai kuma sai ka je a ci kuikuya maka naɗi, gashi nan kamar za ka kai wanki, saboda ka sa mai tsada baka iya ba. Ashe ado iyawa ne. Ado.